An yi wa mata adalci a zo a tara mata 'ya'ya bakwai, takwas, tara, 10, kuma ba a taking responsibilities ɗinsu? To wani lokacin idan matan sun yi irin waɗannan abubuwan, suna da uzuri, kuma ya kamata a duba uzurinsu. Lalaci a wajen wasu mazan ya isa, da ƙarfinsa da lafiyarsa da ikonsa ba zai je nemo abinci ba. Kuɗin haya fa kullum sai an bi shekara ana ta neman taimako a makota, a zo a ta fitar da kayansa ana fitarwa, amma ya zo sai tara 'ya'ya. Ke da Allah ya jarabe kina haihuwa duk wata, duk shekara shekara, ai ya kamata ki tsara. So a nan gurin idan mace ta je ta yi planning mijin bai sani ba, ba ta yi laifi ba, ni a fatawata kuma ni a fahimtata, saboda akwai cutarwa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Gadaran mutum ya zo ya tara haihuwa, amma babu gadarar kulawa da tarbiyya. Yanzu wasu 'ya'yan su ne za su zama mashaya a cikin unguwa saboda ubansu baya kulawa da su. Wasu 'ya'yan su ne mazinata, a rinka zuwa ana ɗaukan 'ya'yanki ana lalata da su saboda ubansu bai kula da su ba. Yarinya da bata je makaranta ba, ta yi kaza, ta yi kaza, ina mai ina ba dole ce barna ba. Kai, ba ma wai planning ba, kashe auren ma irin wannan, in an kashe auren ma halal ne, tunda ba zai iya kula ba. Yana daga cikin sharaɗin aure ya zama miji yana da kafa'a, zai iya. Ba ci ba sha ba ɗaukar nauyin asibiti ba ilimin yara, to me amfanin zama da shi? In dai da dabarar da mace za ta yi ce sana'a ko tauna ta riƙe 'ya'yanta, ta rabu da shi. Kuma karki yadda ya zo ya ta ɗirka miki ciki yana tara miki 'ya'ya, babu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. So amma 'yan mata da suke wannan, na san me yasa suke yi, saboda rashin tabbas ɗin samarin da ake aura ko mazan da ake aura. Mutum zai zo yana son ka, ya nuna kamar a duniya ba wanda yake so in ba kai ba. Mutum zai zo yana son ki, ba ke ba, ƙannan ki ma zai rinka musu ihsani, yana kyautata musu, ya kyautata wa iyayenki, ya gama mallake ku, sai kin shigo gidansa ya ta gana miki azaba. Yanzu akwai mutumin da ya zo ya ce min, "Malam, auren da ka ɗaura na kashe shi." Na ce, "To, uba ne, ni na ɗaura auren." Ya ce, "A, na kashe auren nan." Na ce, "Alhaji, me ya faru?" Ya ce, "A haba malam, malam, aure ba ci ba sha." Ya ce yarinya ta cikin wadata da yalwa da ɗan ƙibarta da kumarinta na aurar da ita, yar budurwa bulbul da ita, tana ɗan haske da ɗan kumatunta, na kai ta gidan miji. Wata rana ta zo gaishe ni, sai na ga ƙashi. Ta zo gaishe ni, "Baba, ina kana?" Ƙashi ya ga haka. Ya ce, "Wance, jinya kika yi?" Ta ce, "Wallahi lafiya ta kalau." Ya ce, "Me ya same ki?" Ta ce, "Malam, baba ba abinci." Ta ce, "Baya kawo mana abinci, haka nake yini ba abinci." Ga fada, yayi ta fada, yayi ta fada mai gidan uban. Aka kira yaron, aka yi masa magana, ya ce shi fakar a takura masa, dan an bashi ya za a zo a matsanta masa. Ya ce na daure ina dan tura mata duk wata, an tura mata yan 5,000, dubu abin nan. Ya ce, "Kai, ni fa daga baya malam na gaji da biyan albashin nan, in ciyar da 'ya'yana, in ciyar da yadda na aurar, in zo in ciyar da wani ƙato." Ya ce in na tura mata ɗan albashin, sai ya zo kuma da shi za a tsuguna a cinye kuɗin. Kin san mata da jin ƙai, in an tura mata, in ta sayo abincin, sai ya zo, "Ina abinci na, ina abinci na?" Shi zai zo a cinye abincin da shi. Ya ce na gaba zan iya ba, ba zai daina ba, baya tsoron Allah. Na ce ko ka sake ta ko na kai ka wajen alƙali, wallahi zan ɗaure ka har igiya ta saura. Ya ce na samu ya rubuta mata takarda, na dawo da ita. Ya ce yanzu tana zawarci, in Allah ya kawo wani na ƙwarai malam, bismillah. Yanzu wannan ya yi laifi da ya kashe auren? Bai yi laifi ba. To na san irin waɗannan uzurorin ya sa 'yan mata yau suke saka wannan robar kafin su yi aure, don in sun je su ga yaya gidan yake.